Fa ƙasar China ta gargaɗi Donald Trump akan harin da ya ce zai kawo Najeriya. Mana dai kusan ƙasar China ta shiga wa Najeriya. Ashe dai akwai danshin gaskiya akan kishin maganar ma'adanan Najeriya. Wanda ba sani ba, ko ce kamar da kowa ya sani, ƙasar China ta ba wa ƙasar America martani ɗazu-ɗazun nan. Da na farko ta ce fa ta yi Allah wadai da wannan barazanar da Donald Trump ya fara cewa zai kawo hari Najeriya. Sannan suka ƙara masa da cewa fa kada ya kuskura, domin ƙasar Najeriya abokiyar kasuwancin China ce. Suka ce masa ya bar shugabannin Najeriya, wato Bola Tinubu, ya gudanar da mulkin Najeriya. Ƙasar China suka ce sun yi Allah wadai da yadda ƙasar Amerika take so ta yi amfani da addini ko kuma kare haƙƙin ɗan adam domin shigowa kundin tsarin mulkin Najeriya. Ko ta zo ta kutse a tsarin mulkin Najeriya, ta zo ta kane kane. To ba na gaya muku yadda na fuskanci abu. Na farko, ƙasar Amerika tana so ta zamanto tana da ido a Najeriya, amma duk ta hanyar da su ba an hana su sami ido da suke so a Najeriya. Kuma duka waɗannan manyan ƙasashen na duniya fa suna so su yi alaƙa da Najeriya, saboda na farko muna da yawa, sannan muna da tattalin arziki. To Donald Trump kun san da cewa dama iya yaƙi da ƙasar China tun da su da su Rasha da sauransu. To ya fuskanci da cewa fa ƙasar China already dama suna da ido a Najeriya, domin kasuwancin mu duk gida an kaɗa za ga an rubuta abu "made in China, made in China, made in China". Ma'ana alaƙar mu da ƙasar China ta yi ƙarfin da baka isa ka shiga wani gida a Najeriya baka nemi abin da aka haɗa da ƙasar China ba. Kuma idan kun kula, ai babu wanda ya ce ƙasar China ta shiga cikin wannan magana ta fito ta yi magana. Kuma kenan kifi na ganin ka mai jar koma. Ma'ana san da cewa fa a ƙarshe Donald Trump so yake kasuwancin sa Najeriya. Kuma idan har ya kawo su Najeriya, zai affecting ɗin kasuwancin su. Shi kuma idan ya affecting ɗin kasuwancin su, so yake saka idon shi a Najeriya ya kaka. Shi sa suka yi fara taɗe suka fito suka yi wannan magana. So da haka, kamar yadda muka saba, kada ku manta ku dinga shirin da bayanan da ya fito haka domin mu sanar da mutane abin da ke faruwa. Sannan kuma insha Allah duk wanda ke nufin ƙasar Najeriya da sharri ko wani mummunan abu, Allah ba zai bashi iko ba. Allah ya sa mu dace.